Auren Kwangila, littafi na 23. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da aninsa sabbansa da wanda suka bisha ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa nan tashar kiyama. Littafin Auren Kwangila, littafi na 23. A littafin da ya gabata, littafin na 22, mun dakata ne daidai inda haka suka saka mishi su biyu suka kai shi ɗaki suka kwantar da shi, sannan aka ɗaura mishi drip, aka yi mishi allurar bacci, sannan dakta ya rubuta masa magunguna ya ba ma Sadiq wanda za a bayar idan ya farka. Kiran masinja Sadiq ya yi, ya ba shi umarnin ya so magungunan da zai mishi text yanzu ya kawo gidan AA. Sannan ya yi mishi text ɗin sunayen magungunan, ya koma ya zauna gefen Ashar da ke ta bacci yana sauke numfarfashi. A hankali ya kama hannuwan shi guda yana murzawa cikin tsananin tausayin shi. A littafin da gabata masu rare a wurin ne muka dakata, yanzu za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Kiraye-kirayen sallan azahar ya sa ta ɗago kanta daga gwiwarta a inda take zaune bakin ƙofa tun da ta shigo. Ta daɗe da barin kukan, sai dai na zuci da take. Jiki babu ƙwari ta miƙe tana dafa bango, ciwon kanta ga baki ɗaya ya biya tsananta. Da bibango ta isa toilet ta ɗauro alwala, sannan ta fito tana takowa a hankali tamkar mai koyon tafiya. Shimfiɗa sallaya ta ta gabatar da sallan zuhr ɗinta, sannan ta koma ta zauna ta jingina da jikin gado tare da lumshe idanuwa. Abubuwan da suka faru yau tun daga zuwansa kamfani har yanzu ya shigo da mata a kwanya. Wani murmushin takaici ya subuce mata wanda ba sani ba, lallai sai ta gwada wa AA ba kowa ake takawa ba kuma ya taku. Ya yi kaɗan ma ya control ɗin life ɗinta. Dole ne ma ya sake ta ko da kuwa sai an haɗa da shari'a ne. Ba za ta iya da irin shi ba, ba za ta ma iya misalta hakan ba ko da wasa. She hate him with passion. Don haka maganar zaman aure da shi ba zai mata so ba kwata-kwata. Bubbuga ƙofar da ta ji ake ya katse mata guntun tunaninta da ta fada. Kallon saitin ƙofar ta yi ba tare ta ce komai ba. Shalele, ta ji muryar Daddy ya tausashe. "Please open the door for Daddy. Ki buɗe kin ji yar leleta?" Shiru ta yi kawai tana kallon ƙofar, tana jin kanta ma cikin wani yanayi. "Kin ga lokacin sallah ya, please ki buɗe idan ma kina da damuwa sosai. Do you want Daddy to be sad?" Ya faɗa cikin sigar lallashi. Girgiza mishi kai tai kamar ma yana ganin ta, sannan ta yunkura ta tashi da ƙyar ta nufo ƙofar. Jin motsinta kusa da ƙofar ya sa shi dakatawa da rarrashi da yake mata yana kallon ƙofar. Murɗa handle ɗin ya yi ya ji an yi, sannan aka buɗe ƙofar, Saudat ta bayyana fuskar ta fayau. Saurin shiga yana rungumo ta, ita kuma kamar ma abin da suke jira kenan sai ta fashe masa da kuka. Murɗa handle ɗin ya ji an yi, sannan aka buɗe ƙofar, Saudat ta bayyana fuskar ta fayau. Saurin shiga yana rungumo ta, ita kuma kamar ma abin da take jira kenan sai ta fashe da kuka da kushasshiyar muryarta. Bubbuga mata baya ya fara yi cikin sigarar rashi yana cewa, "Sha, ya isa haka, please stop crying. Kar wani ciwon ya kama ki, ya isa." Ya faɗa yana nufo ƙofar gadonta da ita. Sannan ya zauna da ita a hankali, ita kuma ta ɗora kanta a kafaɗar shi tana sauƙi ajiyar zuciya akai akai. "I am sorry Shalele, duk ni ne silar komai," ya faɗa a sanye. Girgiza mishi kai kawai ta iya yin hawaye na gangaro mata. "Ki yi haƙuri, ki faɗa min me ya yi miki, please," ya faɗa na shafar kanta. Shiru Saudat ɗin ta tana sauƙi ajiyar zuciya a hankali, ta san ko giyan mawaki ta sha ba za ta taɓa faɗa mishi abin da yake faruwa ba. "Kin ji Shalele ta, tell me please. Da cewa fa ba zai sake ni ba, wai babu hujjar yin haka. Dad, I hate him, I hate him. Ko ganin shi bana son yi." Ta ƙara shi magana tana matsar ƙwallon. "Ki ɗauke kin ji, babu wanda zai tilasta miki zama da shi. A baya na tilasta miki yin hakan saboda son kai irin nawa, amma yanzu hakan ba zai taɓa maimaitawa, ba zai taɓa maimaita kanshi ba, kin ji? Kuma muna da ƙwaƙƙwarar hujja na warwarewan auren nan ko a gaban kuliya ne. So relax, aure na kamar ma an yi an gama ne, kin ji ko?" Ƙanƙame shi ta yi cikin farin ciki tana haɗa kai cikin farin ciki. Haka ta tausarta da kalamai har ma zuwa ta ya ida yin sanyi zuciyarta ya yi, sannan ya tilasta mata ta ɗan ci dai abinci, ya ba ta magani ta sha, sannan ya saka ta ta kwanta, ya ja mata bargo ta yi picking ɗin ta. Shi ne fa picking ɗinta, amma wallahi ta yi picking ɗinta aka rubuta.
A goshi, sannan ya fita ya bar ɗakin yana jawo ta ƙofa, yana ja mata ƙofa. A ɓangaren Asharaf kau ba shi ya farka ba sai bayan la'asar. A hankali ya fara buɗe idanuwa, tun yana ganin dishi-dishi fa har ganin shi ya washe, idanun shi suka sauka fuskar Sadiq da ke zaune a gaban shi. Ganin ya buɗe idanuwa ya sa Sadiq ɗin saurin gyara zaman shi, yana mishi sannu a murmushi fuskar shi. Yunƙurin tashi yayi yana yatsa na fuska, da sauri Sadiq ɗin ya taimaka mishi ya zauna, ya sa shi a filo a bayan shi don samun comfort. "Sannu, ya jikin? Ina ke maka ciwo?" In ji Sadiq. Girgiza mishi kai yayi alaman ma babu, ba tare da ya ce kuma bai lumshe ido. "Ok, to bari na haɗo maka ko da ne sai ka sha, ko sai ka sha magungunan ka." Ya faɗa yana fita ba tare da ya jira amsar shi ba. Bin shi da kallo ya har ya fita, sannan suka sauke nan nauyin ajiyar zuciya. Kallon hannun shi yayi ya gan shi da cannula, da alaman ma sai da aka ƙara mishi ruwa. Hannu ya sa ya shafo kan shi yana murza, yana furzar da huci. Abin da ya faru da zai faɗo mishi a rai. Tunawa ya da yadda yake sarrafa tausassan labbansa wanda ma masu kama da auduga da wani sense ɗin da ba baki ba zai iya kwatanta shi ba. Murmushin gefen baki yayi yana cizon leɓɓan ƙasa in a naughty way. Tunawa yayi da lokacin da ya cire bakin shi daga nata, irin kallon da take mishi, kallo mai cike da shock da gigita. Fararen idanun da ta ware idanun shi da guntun bakin ta dan buɗe in shock. Wani murmushi ya saki yanzu mai sauti yana ɗaukar filon kusa da shi tare da rungumo shi a ƙirji. Kissing her feel so good, damn good, wow, waye waye duka. Tunawa ya da yadda ta kankame jikinta tana ta rusa ihu lokacin da ya danne da yake mata kiss. Yar dariya ya sake na cewa, "Matsoraciya." Haka ta zabga murmushi shi kaɗai ma kamar ma wani 12 13, har Sadiq ya shigo bai sani ba. "Iye, wannan ma shakoran duka na menene?" In ji Sadiq cikin sigar tsokana. Dagowa yana kallon shi tare da zabga mishi a rara, still fuskar shi ɗauke da murmushi. Ƙarasowa ya da tire ɗin tea ɗin tare da direwa a bisa loka, ya zauna kusa da shi yana cewa, "Wato ni ina can ina faman haɗa maka tea har da ƙonewa, amma kai kana ɗan ƙana min dariya kai kaɗai ma ko? Tell me what's funny?" Ya faɗa yana jin daɗin yanayin da ya gan shi a ciki. "I am in love," ya faɗa kamar mai koyon magana yana ƙara rungumo filo. Waro idanuwa Sadiq ya cikin mamaki, duk da dai ya ga alamar ma Saudat sonta a cikin idanun shi, bai taɓa ma tunanin zai furta da wuri haka ba. Waro idanuwa Sadiq ya cikin mamaki, duk da dai ya ga alaman son Sauda a idanuwan shi, bai ma taɓa tunanin ma zai furta da wuri haka ba. Tsalle ya dawo kusa da shi kan gado. "Maimaita an ƙara ji, ɗan uwa, kamar ma ban fahimci zancen ka ba," ya faɗa cikin sigar waƙar Sambisa. Murmushi Asharaf ya saki mai tsadan gaske, sannan yana ɗan mintsinan Sadiq ɗin wanda ma har sai da ya ɗan saki ƙara. "Yes, I am in love. I love her," ya faɗa cikin shauƙi. "Wayyo daɗi, kashe ni, dunkum ɗin abokina is in love. Yeah, oya, zo, sofi sofi, tashi mu yi rawar sofi sofi. Tashi, tashi mu yi rawar sofi sofi, sofi sofi, yeah." Ya faɗa yana miƙewa na rawar sofi ɗin. Me sofi ɗin? Wurga mishi filo Asharaf ya yana dariya sosai. "Kai ɗan iska ne ko? Kai, eh?" Ya faɗa yana dariya. "Ɗan iska dai, ɗan iska ba? Inye gaskiya sau da ta cire tuta. Wannan washe baki haka, rabon da na ga kana irin wannan faka dariyar ba har ma fa mantuwar mu ta ma famance." Dariya Asharaf ya saki yana girgiza kai. "Kai faɗan iska ne. Na yadda. Wato shi yasa ma ɗazun aka kusan sheganta ne ko? Har yanzu wuya na ciwo yake, na ma rantse." Dariya Asharaf yana cewa, "Kai, maganin mai shigar sabgar mata ai da mijinta, maganin su kenan. Duk mutumin da ce zai shiga sabgar mata da mijinta to daidansa kenan." Bude baki yana toshewa. "Ye, ni kake faɗa haka?
Lallai bari na kawo maka gefe. Bari kawai na koma gefen ta kuka. Dariya Asharabe kawai dai, sannan ya ɗan girgiza kai, yanayin shi ya canza. Me kuma? Ta tsane ni, ya faɗa cikin sakin wani kalan yanayi. A'a, ba ta tsane ka ba. Ta tsane ni, kai ma ka sani. Amma ai kai ka koya mata tsanar ta kaɗin ko? Wani ka koya mata sanka? How? Ba showing her love tsantsa. Girgiza kai, ban jin ma za ta saurare ni. Za ta saurare ka mana. Kawai dai all you need to do is ka sauke wannan shegen girman kan naka da baya da ko wani amfani a zuciya. Dariya Ashar yana shafi kamshi. Ni kuma ba na son abin da zai taɓa min jin kaina. Ya za a yi kenan? Hararen shi Sadiq ya sannan ya ce, to sai ka cika fam ɗin wahala don dai kai da shi kun kulla abota kenan. Hararar shi Sadiq ya yi sannan ya ce, to sai ka yi ai. Dariya kawai bai ce komai ba. Yanzu sha tea ɗin ka sha magungunan ka, kaji ko? Babu musu ya ciro kafafuwan shi ƙasa ya amshi tea ɗin yana sha a hankali. Ummi fa ya kamata fa ta sani, in ji Sadiq. Dagowa Ashiru ya daga kofin bakin shi yana kallo. No, no, so kake ta ji a bakin wasu? In ji Sadiq. Fushi za ta yi, ka san halinta, insha Allah ni da kaina zan gaya mata, amma sai komai ya lafa. Komai ya lafa kamar ya? Sai Sauda ta dawo gare ni. Amma baka gudun ta ji a waje? Wa zai gaya mata? Sauda ba za ta gaya mata ba, I know. Tsohon da ma ba zai fara ba. Ni ma ba zan faɗa ba, sai ko kai in za ka faɗa. To Allah ya kyauta. Ga magunguna nan ka sha ka ƙara. Ka rama sallolinka in ka samu ka koma gida ko? Sai dai sha magungunan shi sannan ya rama sallolin nashi, sannan ya dawo ya zauna suka ɗan taɓa fira, sannan su ya tafi bayan ya gama kule shi da tsokana. Dawowa ya zauna kan ɗaya daga cikin kujerun falo yana kishingiɗawa, murmushi kwance a fuskar shi. Ranar zaune kusan kwana sai saƙa da warwara yake na yadda ma zai bullo wa Saudar. Wani abun ma har mamaki yake bashi, wai don ko a mafarki ma bai ma taɓa tunanin ma zai ware wani kaso cikin lokutan shi masu amfani asarar da su akan tunanin mace ba, amma ga shi har ma hana idanuwan shi bacci yake wai don tunanin yadda ma zai bullo mata. Kai washe gari sai ƙarfe 11 ya farka saboda rashin samun man isasshen barci da bai yi ba. Ji yayi wadda sai da ma ya sallar asuba sannan baccin ya ɗauke shi. A gaggauce ya fara tare don yin wanka da brush. Washe gari sai ƙarfe 11 ya farka saboda rashin samun isasshen bacci bai yi ba jiya, wanda sai da ya sallar asuba sannan baccin ya ɗauke shi. A gaggauce ya fara tare don yin wanka da brush. Fitowa ya yi bayan wasu 'yan mintuna ya shirya cikin wasu ash color suit. Ya feshe jikin shi da turare. Fitowa ya yana gyara necktie ɗin shi ya nufo motar shi. Shiga ya tada ta sannan ya fice daga gidan. Opposite ɗin bakery ɗin ta ya faka motar shi yana kallon mutane da ke ta karakaina a wajen. Ya daɗe cikin motar yana kallon wajen ba tare ma da ya san ma me yake ya kamata ya yi ba. Can ya ga wani ya fito daga bakery ɗin da alamar ma ɗaya daga cikin ma'aikatanta ne. Saurin buɗe ƙofar ya fito ya tsaya a gefen motar shi yana kallon mutumin da ke ƙoƙarin ketaro titin zuwa ɓangaren da Ashraf yake. Sai da ya ketaro yana da niyyar wucewa, Ashraf ya yi saurin dakatar da shi. "Barka," in ji Ashraf yana dakatar da shi. Juyowa mutumin yayi yana kallon shi da alamar ma rashin gane shi sannan ya ce, "Barka ne." Hannu Ashraf ya bashi sannan suka yi musabaha sannan ya ce, "Madam na nan kuwa? I mean Saudat." Girgiza kai mutumin yayi yana cewa, "A'a, rabonta da bikin nan tun Friday. Lafiya?" Murmushi Ashraf ya sakar mishi. "No, lafiya lau. Dama aiko ne aka wajenta. Amma idan babu damuwa ko zan samu namba ɗinta?" Kallon rashin yadda mutumin ya shiga bin shi da shi, wanda ya sa Ashar ɗin jin duk ya biya tsargu da kanshi. No, lafiya. Dama aiko ne aka yi wajenta. Amma idan babu damuwa ko zan samu nambanta?
Kallon rashin yarda mutumin ya shiga bin shi da shi, wanda ya sa Asharaf ɗin jin duk ya biya tsargu da kanshi. A'a, ni bana da nambanta. Idan oda kuke so ko wani abun, kana iya shiga ciki ka samu fiye ɗinta, amma babu mai nambanta. Yana kaiwa nan yayi wucewarsa, ko waiwaye bai yi ba, don haka nan ya ji bai ma kamata ya yadda ba. Shi ma Asharaf bin shi yayi da kallo har ma ya wuce, sannan ya sa hannu ya shafi kanshi yana hura da iska. This is gonna be tough. Ya faɗa yana saka hannayen shi aljihu yana ƙara kallon bakery ɗin. Ganin tsayuwar bata da amfani ya sa shi shiga mota ya bata wuta ya bar wajen. Direct company ɗin shi ya wuce, a nan ya yi assigning ɗin wani daga cikin guard ɗinsa akan ya ci gaba da saka idanuwa a bakery ɗinta, duk sanda dai ya ganta ya alerting ɗin shi. Ya kuma yi assigning ɗin wani a unguwarsu akan ya saka idanuwa a gidan sau da duk wanda ma duk sadda ma ya ga fitowarta ya yi alerting ɗin shi. Koma ya je kan kujera yana jujjuyawa a hankali, yana jin kanshi empty. Yana jin kamar ma ya ma rasa wani ɓari ne nashi mai matuƙar muhimmanci. Ranar babu wani aikin da ya yi da ya ga abun nashi tunanin nata abun har ma tsoro yake bashi, don gani yake kamar ma ƙara santa ake a kowace daƙiƙa mai wucewa. Wasa-wasa kwana 3 kenan da assigning ɗin masu saka ido akan Saudat, amma fa babu wani labari mai daɗi. Kullum amsar su ɗaya ce, ba su ga fitowarta ba. Asharaf ya shiga cikin tsananin damuwa, damuwa da ya ce damuwarsa ɗaya ce, amma lafiyar ta ƙalau, lafiyar ta ƙalau kuwa ta ki fita. Idan ma ya yi la'akari da yadda suka yi suka rabu a haɗuwarsu na ƙarshe, sai ga kamar ma ba lafiya ba. Duk yadda ya biya biya su ce, ko da yaushe ma waya ce a hannun shi yana jiran a kira shi a ce an ga fitowarta, amma shiru. Idan kuma ya gaji shi kanshi yake buga amsar duk da ya dace babu ita. Duk wannan budirin da ake Sadiq na gefe ya zuba mishi idanuwa, don shi dai abun ya ma daina bashi mamaki yanzu, sai ma takaici. Yaya ma za a ce kana tsananin son ganin mutum kuma ka san inda yake, amma wai ka kasa zuwa ganin shi saboda wani naka dalili naka na banza can? Hakan ya sa shi buɗe kwandon shara ya saka shi ciki ya rufe, ya ci gaba da harkar gaban shi. A cewar shi, idan ka ji ana raka ni, in ka ji ana raka ni kashi, to ba zawo ba ne ta kama shi. Yau ta kama Sadu da babu aiki, don haka yau gidansu ya wuni yana ta hutawa. Kwance yake yana waya, muryar shi ƙasa ƙasa da alama ma da masoyiyar shi yake wayar. Da sallama Asharaf ya shigo looking so fine. Kallo ɗaya za ka yi mishi kasan yana cikin damuwa, don dai duk ya zama wani kala wani iri. Gashi nan dai dagowa Sadiq ɗin yana amsa sallamar, sannan ya ci gaba da amsa kiran nashi hankali hankali kwance. Samun kujera da ke ɗakin Asharaf ya zauna ya jingina da kujera yana dafa kanshi da ke ɗan sara mishi. Sadiq na ankare da shi amma ya share ya ci gaba da wayar shi ba tare da ya kula shi ba. Shi ma Asharaf dafe da kai yayi sauri ya ci gaba da sauraron wayar da Sadiq ɗin ke yi. A da idan ya gan shi yana waya irin haka, har cewa yake bashi da wani, yana yi mishi wani kallo mara aikin yi, amma yanzu ji yake kamar ma dama shine ke da wayar, yake waya da muradin ran shi har fa. Dagowa Sadiq ɗin yana kallon shi sannan ya ɗan taɓe baki ya ce, "Ya dai? Na ga you look pale." Buɗe lumtsatsun idanuwa ya kalle shi sannan ya maida su ya rufe ba tare da ya tanka mishi ba. Dan wahala kawai, in ji Sadiq yana ɗaukar remote ɗin zai kunna kallo. Buɗe idanuwan shi ya sake ya kalle shi sannan still cikin sanyi ya ce, "Please dan Allah ban san hayaniya, kar ka kuma wani kallo uku saura kwata." Sadiq ɗin ya mishi sannan ya ce, "Dalili, ɗakin ka konawa, ka ji wani ƙarfin hali." Sauƙi ajiyar zuciya Asharaf yana ɗan rolling ɗin idanuwa. Sadiq, dama haka kake? Dama kai maƙiyina ne ban sani ba. Ni a tunanina idan Sauki ajiyar zuciya Asharaf ɗin yayi yana ɗan rolling ɗin idanuwa. Sadiq, dama haka kake? Dama kai maƙiyina ne ban sani ba. Ni a tunanina idan ina cikin damuwa sai ka fi ni ma shiga damuwar, amma a mistake. Sadiq da tunda ma ya fara magana ke an taya mishi rara ya ja tsaki ya ce, to ni me ma zan maka? Eh, me zan maka? Na ce. Asharaf, ta wurin kanka yasa fa na fara tantamar ma da irin ƙashin da aka yi namu. Da shi na ga nake tunanin aka yi kan naka. Kana wahalar da zuciyanka, kana wahalar da kanka. Ka kasa saboda wani banzan dalili naka can, ya fara cikin jin haushi. But I am trying to go. Duk hanyar da na san ma zan ganta ina bi, kai ma ka sani, ya faɗa kamar zai kuka. Kawai ni dai kawai ta same ni. Da farko ina zaman zama na a hankali kwance, bana da damuwar komai, amma tunda na shigo rayuwata. To ku yi haƙuri, wannan abun ya tsaya a nan gurin. Ku bi ni sauran lokacin, za mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. An ɗan samu tsaiko.